And Kaduna 3 Months. Alhaji Buba, me za ka ci?
Abin da zan ce, alhamdulillahi, alhamdulillah. Yau Allah ya kamu wurin ɗaukar wannan fim mai suna Wata Uku, wanda yake da mabiya 100% a shafin YouTube.
To masha Allah, Alhaji Buba, fatan alkhairi.
Madalla.
Wannan fim na 3 Months.
Makullin mota, ban san inda saka da makullin mota ba, kan in ja
A alal hakikanin gaskiya, wannan jarumi dole in da lallaba shi, saboda na ga yadda Wata Uku ya karɓa a garin nan, yadda mutane suke rububin sai an taba mun shi ma na janye na dare shi nan. Yanzu muna cikin wani hall wanda gidan gwamna ne. Zai zo gidan gwamna, zai ƙara buɗe wuta kamar da ku sani aikin da yake yi na a kare haƙƙin mutane. Kaga ga nan already wannan kwamishina ne, ga ɗaya kwamishinan can wanda ya saka dinga firawar ma da shi and so ga gwamna can ana gyara shi, an gama gyara shi, ga darakta na application da sauran crew. Muna ta fafata, muna fatan alkhairi. A jarumi, Allah ya ƙara basira. Mr. Tahir Fagge a fim ɗin Wata Uku, a jarumin gamna kuma gamna a yanzu a wannan fim na Wata Uku, gamna mai cikakken iko, Alhaji Tahir Fagge. Mai girma gamna.
To, abin da zan ce shine a goya mana baya a ji daɗin mulki. Mulkinmu na talakawa ne. Mulkinmu zai sassauta farashi kayan abinci, sannan za mu sa price control. Duk wanda yake sai da buhun shinkafa 25,000 ko 26, za mu sa a kulle shi, buhun shinkafa zai dawo 8,000.
A executive gwamna Alhaji Tahir Fagge ya ce zai sassauta kayan abinci da sauransu, wanda jama'ar wannan gari nasa za su wadata kuma su ji daɗi. Sannan ya ce mulkinsa na talaka ne. To ma ji magani a wannan fim mai suna Tremors.
To jama'a, ga ni dai a garin Jigawa, mun zo gun 'yan siyasa da ni da mai gidana Yalo. Wallahi to Allah Ubangiji dai ya ƙara arziki. Yalo yau ya bani mota, ina cikin murna, ina cikin annashuwa. Dan ni na rasa ma me zan ce wallahi, oga Yalo, wallahi Allah.
A usi ka sani Allah subhanahu wataala ne ke yi.
Gaskiya ne.
Kuma ga wanda ya san Jigawa tarin Allah. Akwai mai gidana da ba zan faɗa ba saboda 'yan Instagram da sauransu, kar a zo a ƙwace mun mai gida.
Gaskiya ne.
Ka san harkar mu 'yan fim.
Gaskiya ne.
Wannan mota ba kowa ne baka ba, Allah ne baka.
Gaskiya ne.
Kwazanka da aikinka a harkar fim. Dan haka ina son mutane su tabbatar da Allah ya masu tara. Da haka ga mu kullum motar ka.
Amin amin. Godiya nake.
Allah ya ƙara kama kuma Allah ya taya ma.
Amin amin.
Da haka daga nan har Kano ni dai zan fita in ban ma motar ka gata. Ubangiji Allah ne ya taya.
Allah ya ƙara Na gode Yalo, kai. La ilaha illallah, la rasa me zan ce oga Yalo.
Na gode.
Kai, motar nan ta yi. Kai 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 kai.
Wannan mota da kamar yadda kake gani, shi gwamna, mai girma gwamna na jihar Kano, a Honorable Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje Ne baka wannan mota saboda aikinka da kake a masana'antar Kano.
Dole.
Ya ga amfaninsa.
Gaskiya ne oga.
Ni already ka san gatawa.
Gaskiya ne. Na ga ta nan wallahi oga.
Gwamna jihar Kano ne ba mu.
Gaskiya ne.
Wannan Gamma House da kake gani na gidan Jigawa tarin Allah.
Allahu Allah ya ƙara arziki.
Haka ga motar ka, Ubangiji Allah ya sa Wannan maka fata.
Allah ya ƙara arziki. Kai oga.
Usi Sawa.
Oga Yalo. Allah ya ƙara arziki.
Allah ya tsare. Allah ya
Wallahi yan bakin ciki yana kubutu. Alƙur'an.
Usi, Allah ya tsare ka ji.
Kai ka tun. Wallahi.
Wannan mota da kamar yadda kake gani, shi gwamna, mai girma gwamna na jihar Kano, a Honorable Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje Ne baka wannan mota saboda aikinka da kake a masana'antar Kano.
Dole.
Ya ga amfaninsa.
Gaskiya ne, oga.
Ni already ka san gatawa.
Gaskiya ne. Na ga ta nan wallahi, oga.
Gwamna jihar Kano ne ba mu.
Gaskiya ne.
Wannan Gamma House da kake gani na gidan Jigawa tarin Allah.
Allahu Allah ya ƙara arziki.
Haka ga motar ka, Ubangiji Allah ya sa Wannan maka fata.
Allah ya ƙara arziki. Kai, oga.
Usi sa.
Oga, Allah ya ƙara arziki.
Allah ya tsare. Allah ya
Wallahi yan bakin ciki yana kubutu. Alƙur'an.
Usi, Allah ya tsare ka ji.
Kai katin. Wallahi. To jama'a, ga ni dai a garin Jigawa, mun zo gun 'yan siyasa da ni da mai gidana Yalo. Wallahi to Allah Ubangiji dai ya ƙara arziki. Yalo yau ya bani mota, ina cikin murna, ina cikin annashuwa. Dan ni na rasa ma me zan ce wallahi, oga Yalo, wallahi Allah.
A Usi, ka sani Allah subhanahu wataala ne ke yi.
Gaskiya ne.
Kuma ga wanda ya san Jigawa tarin Allah, akwai mai gidana da ba zan faɗa ba saboda 'yan Instagram da sauransu, kar a zo a ƙwace mun mai gida.
Gaskiya ne.
Ka san harkar mu 'yan fim.
Gaskiya ne.
Wannan mota ba kowa ne baka ba, Allah ne baka.
Gaskiya ne,
Da kwazanka da aikinka a harkar fim. Dan haka ina son mutane su tabbatar da Allah ya masu tara. Da haka ga mukullin motar ka.
Amin, amin.
Usi, Allah ya ƙara kama kuma Allah ya taya ma.
Godiya nake. Amin, amin.
Da haka daga nan har Kano ni dai zan fita in ban ma motar ka gata.
Amin.
Ubangiji Allah ne ya taya.
Allah ya ƙara Na gode Yalo, kai. La ilaha illallah, la rasa me zan ce oga Yalo.
Na gode.
Kai, motar nan ta yi. Kai, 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 kai.
Mr. Tahir Fagge a fim ɗin Wata Uku, a jarumin gamna kuma gamna a yanzu a wannan fim na Wata Uku, gamna mai cikakken iko, Alhaji Tahir Fagge. Mai girma gamna.
To, abin da zan ce shine a goya mana baya a ji daɗin mulki. Mulkinmu na talakawa ne. Mulkinmu zai sassauta farashin kayan abinci, sannan za mu sa price control. Duk wanda yake sai da buhun shinkafa 25,000 ko 26, za mu sa a kulle shi, buhun shinkafa zai dawo 8,000.
A executive gamna, Alhaji Tahir Fagge ya ce zai sassauta kayan abinci da sauransu, wanda jama'ar wannan gari nasa za su wadata kuma su ji daɗi. Sannan ya ce mulkinsa na talaka ne. To ma ji magani a wannan fim mai suna Tremors.